To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuma kafin mu je ga shirin kai tsaye, muna ƙara miƙa godiyanmu ga Sani Aliyu Katsina da wannan waƙe da ya yi mana. To insha Allah za mu je kamar yadda muka yi bayani cewa malam dai har yanzu yana mana bayani ne dangane da wurare da kuma halaye, ma'ana yanayi da manzo ya samu kanshi, ya zamto ya yi bayani na waɗannan nauyayen abubuwa guda biyu. To insha Allahu za mu koma ga shi malam ɗin domin jin ƙarin bayani dangane da su shi, ma'ana yanayi da halayen da manzo ya samu kanshi, zamto ya yi magana akan wannan hadisi na.
Insha Allah. Da farko, bayan an buɗe Maka, an ci wayannan mutane yaki, suka shiga musulunci ba da son ransu ba.
Karhan kenan, na'am.
Istilab irtiqa al-ghuraf bi hubbi aqriba ar-rasul wa zawi sharaf na Abdurrahman as-Sakhawi, wannan bugu Darul Bashair al-Islamiyya, juzi'i na farko.
Na'am. Na'am.
A shafi na 354 da 55.
Na'am.
Na'am. Na'am. Yake cewa wa amma hadis Abdurrahman bin Auf, har yake cewa walamma fataha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi Makkata insarafa ila Ta'if fa hasaraha 17 أو 19، ثم قام خطيبا فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أوصيكم بعترتي خيرا، وإن موعدكم الحوض والذي نفسي بيده.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam makkata. Na'am. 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 Na'am.
هل كرشن رواية.
Na'am.
Bayan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Maka, bayan Fathu Makka, ya yi wannan mai wasilci ga alayensa salawatullahi wasalamu alaihim.
Bayan Fathu Makka, na'am. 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 Assalamu alaihi. Na'am.
Bayan ka sai Musnad Abi Ya'la, Musnad Abi Ya'la, juzi'i na farko, na ji shafi na 276, 77.
Ya na'am. Na'am. Na'am.
Hadisi na 860, wannan bugu na Darul Fikir.
Na'am.
Shi ma inda yake ce muna: qala lamma افتتح رسول الله صلى الله عليه وآله مكة انصرف إلى الطائف فحاصرها 19 أو 18، لم يفتتحها، ثم أوغل كذا كذا، ثم هجر فقال: أيها الناس، إني فرط لكم وأوصيكم بعترتي خيرا، وإن موعدكم الحوض.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Allah. Na'am.
Yani bayan buɗe Maka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da me ya fuskanci Ta'if, wurin me ya yi ma al'umma wannan nasiha.
Na'am. Mutane bayani. Na'am.
Wannan na farko kenan.
Gaskiya.
Na biyu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi wasilci da Kur'ani da alayensa, alhali yana mai yana kan taguwansa.
Alaihi wa sallam. Allahu akbar. Saboda mahimmancin abu.
Yani abin yana da ban mamaki.
Ana zaune ana abin nan ana
Ana wurin yaki, an je yaki, duka yana wannan wasilci.
Gaskiya.
Aikin haji yana wannan wasilci.
Gaskiya.
Amma abin ban mamaki, kamar yadda za mu yi zance in lokaci ya samu hamuna, yani wannan suka ɓoye wannan hadisi, kamar da muka yi zance wancan sa, wallahi sun sani.
Na'am. Na'am.
In al'umma suka san wannan hadisi, saboda su ba son su fahimci, su yi ma annabi ta'awili.
Shikenan. Gaskiya ne.
Annabi ya ce littafin Allah da alayena, shi suka ce me ayi aiki da littafin Allah, amma annabi wani abu daban yake nufi, kawai a so alil bait.
Su ce sunna, eh na'am. Eh na'am. Sun san dai nan ne dai abin nan ɗin makasansu take.
Ahsan, ahsan. Yani ya zai hada biyu, ya ce ai riko da su, sai ku ce a'a, kawai yana nufi a riko da Kur'ani ne, amma Ahlul Bait kawai a so su. Sun san haka.
Gaskiya.
Sai sa ka ga mai an ɓoye mu musulmai wannan hadisi, ba zancen hadisin sam. Ya zama da musulmai sun tashi ba san wane ne alayen annabi salawatullahi wasalamu alaihi. Kuma kamar yadda mai muka yi zance, kuma kamar yadda za mu zo mu yi zance, annabi ya ce fa idan kuka zo akan tafkin nan na Alkawsara, zan tambaye ku.
Zan tambaye ku. Gaskiya ne.
To yaushe abin da annabi zai tambaye ka baka sani ba, to ya za ka ba da jawabi ran takin shi?
Baka sani ba, baka ma san da abin. Ba magana.
Ba maganan ba da jawabi. Aka tambaye ka ka san Ali,
Kamar jarabawa ne mutum bai san jarabawa ne baka ma karanta abun ba kwata-kwata, a ce za a maka jarabawa kai.
za maka jarrabawa, ba magana.
Ba magana.
Kuma ka san baka ba da jawabi ba, akwai magana wurin.
Gaskiya ne so.
Annabi ya tambaye ka su wane ne, baka san su ba, ka san akwai magana. Wannan masdari na biyu kenan.
Shi yasa za mu ce gaskiya wannan ma'ana wata mas'uliya ce da take kan malamai wanda ba ƙaramin haɗari ba in ba sauke ta ba.
Sosai, sosai, wannan babu shakka.
Gaskiya.
Wannan Sunan Tirmizi.
Na'am.
Sunan Tirmizi, wannan shafi na 855
Na'am.
yake cewa fi hajjatihi yawma Arafa wa huwa ala naqatihi alqaswa yakhtub, yani annabi kan me?
Na'am. Allahu akbar. Akan taguwar nan.
Kan taguwansa yake zamne, yake me, yake da mutane khutuba don kowa ya gansa.
Lalle wannan bayanin ku ya fito cewa wato wannan in mu dubi sigan abin kusan za mu ga cewa manzo Allah a dukkanin lokuta yakan yi wannan bayani.
Yana yake wannan bayani.
Gaskiya ne.
In dai an taru to zai yi mai bayani. Sabili da me? Yace ma'aziratan ilaikum.
Gaskiya ne.
Ran tashin kiyama duk wanda ya zo a kiyama ba bai ce bai sani ba.
Ya ce ba magana ya ce bai sani ba.
Ya ce ma Allah ai ya bar mu haka, bai nuna muna wa za mu bi bayansa.
Gaskiya.
Wannan ala naqatihi alqaswa, yani shin manzon Allah ya saya ne ko a'a tafiya ma ake yi yake ma mutane bayani?
Yana tafiya ma.
Abin akwai ban mamaki.
Duk wannan dai saboda al'umma ta san ina ne mafita.
Ina ne mafita, ina ne mafita. Sai sa hakikatan yani in ba dai mutum ya zama na bai tsoron Allah ko wani roman duniya ba, in ya karanta ire-iren wannan bayani na ma'aiki akan hadithin thaqalain, wallahi bai da mai hanzari.
Gaskiya. Sallallahu. Bai da wani abin nan, gaskiya ne.
Kuma idan bai gaya ma mutane gaskiya ba, ran tashin kiyama yana da magana.
Gaskiya ne.
Saboda za ka duba a cikin yanayi da tsari na addini da irin bayanan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi, da Allah ba za ka samu wani sha'ani da ya danganci sha'anin addini da mustaqbalin al'umma
Lallai kam. Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
da manzon Allah ya yi ta'kidi kansa ya kai wannan ba.
Gaskiya ne.
Ƙarshen rayuwansa fa yana bai da lahiya. Sai da ya fito, kamar yadda za mu zo mu yi bayani, ya hau mimbari aka kama shi ya yi wasilci kan Kur'ani da alayensa. To me kuke son ku fahimci cikin wannan? A so su wannan duka don a so su ne?
Gaskiya. Ina abin ya wuce nan.
Ya wuce nan.
Gaskiya ne.
Kamar da za mu zo mu yi bayani, wayansu malumman sunna munsifai sun ce duk karya ake yi cewa wo a so ahlul bait a so.
Gaskiya. A so su ne ba wai abin nan ba.
Shi da kanshi malamin sunna ne ya ce wanka je wurin ahlul sunna kawai fada suke yi cewa suna son ahlul bait, amma a aikace ba su ba ahlul bait,
Gaskiya ne. A aikace babu. An yi hannun riga. Wannan yana wannan.
ba su ba su. Yanzu haka za ka yi mamaki, yani in mutum mun ga wannan masallaci za a gina a sa sunan Imam Ali, wallahi ya zama magana.
So.
Mun ga wannan aka yi aka share don wance masallacin Shi'a sosai.
A'a.
Sai sa gaskiya fada ya ce a baki ne muke ce muna son ahlul bait,
Gaskiya ne. Amma a aikace dai babu wani alama da yake nuna son.
a aikace sai wani bawabi ya fito ya ce wo muna sa ma ya'yanmu Ali, muna sa ma ya'yanmu Fatima, ba yanzu za ku zo ku gwada muna su wane na ahlul bait ba. Ina ku ina ahlul bait,
Gaskiya ne.
ina ku ina ahlul bait. Wannan duk wasilcin da annabi ya yi don ba da yanzu jiya suka zo suna bayani ba, ina me yasa da ba ku yi?
Gaskiya shikenan. Al'umman in a tambaye su kansu za su faɗi gaskiya cewa ba su san su wane ne Ahlul Bait ba.
Ba su sani ba, ba san su wane ne ahlul bait ba. Ala kulli hal, wannan Sunan Tirmizi kenan.
Gaskiya ne.
Har wa yau muka zo cikin Nawadir al-Usul fi ma'rifat ahadith ar-rasul, shi wannan juz'i na biyu shafi na 207, shi ma har wa yau yake ce muna na'am, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an Jabir fi hajjati yawma Arafa wa huwa ala naqatihi al-qaswa.
Sallallahu. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Kasuwa. Na'am.
Yana me? Yana wannan zance.
Gaskiya.
Malam, za mu isu da wannan bayani sabili da yanzu muna da masdari ga tafsir Ibn Kathir, Tazkiratul Muhtaj, Mirqatul Mafati, saboda ba lokaci.
Na'am. Jayyid. Na'am. Jayyid, na'am.
Bayan haka a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya dawo daga me?
Hajjatul wada.
Wada, na'am. Bayan an shigo gida kenan.
Eh, za an fuskanci za a je gida, za a koma Madina.
Na'am. Na'am.
Wannan ta'birin Hakim jiddan yani wadihi ne.
Allah.
Al-mustadrak ala sahihain, juz'i na 4, Dar al-Ma'rifa, Beirut, Lebanon.
Na'am.
A wannan shafi na dari shida da tamanin da shida, hadisi na 6329, yake cewa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi hatta intahayna ila Ghadir Khum, fa amara بروح فكسح في يوم ما أتى علينا يوم كان أشد حرا منه.
Na'am. Na'am. Alaihi wasallam.
Ce ba mu taɓa wani rana zahi kamar irin wannan ranan ba.
Jin rana.
Manzon Allah ya ce a saya, ya bar aka share inda zai saya, aka dan sa wasu kyalle haka ya saya kai sananin zahi. وقال أيها الناس يا أيها الناس إنه لم يبعث كذا كذا. هل ne ke cewa inni ushaku an ud'a fa ujib wa inni tarikun fikum ma lan tadillu ba'dahu kitab Allah azza wa jalla. ثم قام فأخذ بيد علي رضي الله عنه فقال يا أيها الناس من أولى بكم من أنفسكم؟ قالوا الله ورسوله. قال من كنت مولاه فعلي مولاه. Wannan zamu zo mu yi bayanin shi.
Na'am.
Almuhim, a cikin wannan yanayin kai mamaki wannan hadisin Ghadir, wa annabi na nuna ma al'umma cewa su so Ali, eh, shi saboda yana son Maulana.
Gaskiya. Saboda yana son shi.
Wannan kawai annabi zai gaya ma al'umma ya sayar da su cikin wannan rana, cikin wannan zahi, kawai ya ce musu ku so Ali.
Na. Ina. Ina. Gaskiya.
To ya fadan sun so shi,
Ina. Ko ba komai dai kawai manzo ya buɗi baki ya ce a so shi ba ƙaramin abu ba ne.
an so shi, an yake shi ko ba yake shi ba?
Sosai kam.
Wani da wani da wani sun yake shi.
Gaskiya.
Wani ya sa mai ana sai na yi masa wurin shekara dare akan mimbarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har Ummu Salama take cewa ta wayansu da suka zo mata ziyara, ta ce ah, kuna zamne ana sine ma ma'aiki, ana zagin ma'aiki kan mimbarinsa.
Ma'aiki akan mimbarinsa. Na'am.
Suka ce ah, subhanallah. Ta ce ah, ba gashi ana zagin Ali ba?
Ya ai haka. Ali sosai kam.
Ta ce ai duk wanne ya zagi Ali ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sosai kam.
Ya ce ba taba wani rana mai zahi kamar irin wannan ranan ba.
Amma saboda mahimmancin abun ya tsayar da al'umma.
Annabi ya ce ku saya. Bayan haka Malam Shafi'u, bayan sallah halwa yau sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Na'am. Na'am. Alaihi wasallam.
idan muka koma cikin Jawahirul Aqdain, subhanallah, na'am, kafin mu zo wannan, na'am, yake cewa wannan shafi na 236,
Na'am. Na'am.
wannan zance ne mai tsawo da Imamu Ali salawatullahi wa salamu alaihi, saboda kanancin lokaci wannan zance na bukatan bayani.
Jayyid. Assalamu alaikum. Na'am.
Ya yi munashadan wayansu, ya ce duk wanne ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi zance a Ghadir Khum ya tashi.
Alaihi wasallam. Allah.
Sai aka samu mazaje 17 Imamu Ali ya ce kada ka ce min an gaya ma ko ka waji wani ya fada, kana wurin.
Suka tashi. Ya zama ka ji kai tsaye ne.
Mutane 17 suka tashi. Sai Imamu Ali ya ce ku fada mai kwaji.
Gaskiya.
فقالوا نشهد أن أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من حجة الوداع حتى إذا كان الظهر خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمر بشجرات فسوينا وألقى عليهن ثوب أو وألقي عليهن ثوب ثم نادى بالصلاة فخرجنا فصلينا ثم قام فحمد الله وأثنى عليه.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta suka tashi suka ce mun shaida cewa me a lokacin da me muka gama Hajjatul wada, a lokacin azahar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya fito sai me ya nema wasu icce da ke wurin a gyara saboda zai saya a kai zai yi hutuba.
Bayan mun fito daga abin nan. Na'am. Alaihi wasallam. Na'am. Zai tsaya a wuri.
Ya bar aka sa wayansu kyalle dai saboda zahir rana aka dibiya kai. Ya ce sai aka yi kira sallah, sallah, as-sala, as-sala.
Na'am.
Suka ce sai muka fita muka yi sallah. Manzon Allah ya tashi ya yi ma Allah jinjina, yi ma Allah godiya.
Na'am.
Sai me wannan kuma za mu zo mu yi zancensa.
Jayyid.
Ya ce idan Allah ya tambaye ku me za ku ce, shin na isar ko ba isar ba?
Gaskiya.
Sai suka ce ka isar. Har ya kai inda yake cewa ayyuhan nas inni tarikum fikum thaqalain.
Gaskiya.
Wannan mai bayan sallah kenan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan bayani.
Na'am. Alaihi wa sallam.
Idan muka koma cikin Sahih Muslim za mu same shi a cikin halin hutuba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan bayani.
Alaihi wa sallam.
Sahih Muslim juzi'i na 2, wannan bugun Dar Taiba,
Na'am.
shafi na 1130. Na'am.
Lallai wannan yana nuna mahimmancin shi saƙon sosai kam.
Na'am, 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 na'am.
Na'am.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Jayyid. Nan da yake cewa qala qama Rasulullahi sallallahu alaihi yawman fina khatiban bima'in yud'a khumman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hal yake cewa amma ba'da ala ayyuhan nas fa innama ana basharun yushaku an ya'ti rasulu rabbi wa inni tarikun fikum thaqalain.
Faƙalai.
Ce manzon Ubangiji na ya kusa zuwa, shine mai Azra'ilu.
Mala'ika. Na'am.
Me zan bar muku? Nauya guda biyu, littafin Allah da alayen gidana.
Da ahalin gida.
Har cikin Jala'il Afham kuma na Ibn al-Qayyim kuma zaka samu wannan.
Na'am.
Saboda kanancin lokaci, manzon Allah sira, manzon sira salawatullahi wa salamu alai ya yi zancen hadisi thaqalain a lokacin da ya ba da labari cewa me zai sallami mutane.
Assalamu alaihi. Na'am.
Wannan duka yana nuna mana cewa me wayannan su ne me abin da ya me su ne mafita bayansa.
Gaskiya. Gaskiya su ne kawai mafita. Gaskiya.
Idan muka koma cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, juzi'i na 32, wannan bugun Ar-Risala Al-Alamiyya,
Na'am. Jayyid.
wannan tahqiq Shu'aib al-Arnaut. Na'am. Yake cewa Zaid ibn Arqam shi ke rawaito wannan ruwa, ya ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yawman khatiban fina bima'in yud'a khumman baina Makkah wal Madina فحمد الله تعالى وأثنى عليه ووعظ وذكر ثم قال أما بعد ألا يا أيها الناس إنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي عز وجل فأجيب وإني تارك فيكم الثقلين.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Rasul.
Yace ya ku mutane, ni mutum ne, a sannu me manzon Ubangiji na me zai zo min, kuma in ya zo me zan yi? Zan ansa kira.
Shikenan. Lokaci yayi.
Eh, lokaci ya yi.
Gaskiya.
Ya ce amma na bar muku nauyaya biyu, littafin Allah azza wa jalla. Hal yake cewa wa ahlu baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti.
Gaskiya. Na'am. To insha Allah gafarta malam, muna godiya kuma da fatan dai masu kallon mu kuna tare da mu a cikin wannan shiri.
Na'am.
Kuma kamar yadda kuka gani ko kuke ji cewa malam ya ɗauko mana jawabi da bayani dangane da su waɗannan wurare da manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani dangane da waɗannan abubuwa guda biyu wanda suke muhimmai, wanda su ne kawai mafita da za su iya kai ga ma'ana su kai al'umma ga tsira. To insha Allah mun kawo gaba da za mu je ma'ana hutu, wanda kuma insha Allah idan mu dawo zai zamto mun amsa kiran ku haka ta namban wayar mu insha Allah, sai mu ce a kasance tare da mu.